Ku da kanku kuka faɗi, kuka ce ba ku taɓa gani ba a rayuwarku shugaban ƙasa jamhuriya ɗaya wanda zai tashi ya ɗauki mota daga birnin Yamai ya ce kuma zai gama kaf ƙasar Nijar a cikin mota. Wannan amma lokacin da wai ba ma cikin al'amarin ta'addanci. Mu koma a lokacin demokaratiyya ma, wanda tun demokaratiyya ba a saba ma wai ta'addanci ba. Shugabanni mun gansu jirgi suke ɗauka. Ni da nake muku magana, wallahi ba na ɓoye muku komi. Na yi ziyara kaf a cikin jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasa Mamman Usman. Na yi ziyara kaf a cikin ƙasa da marigayi General Bare Mai Nasara. Na yi ziyara kaf a jamhuriyar Nijar da marigayi, Allah ji kansa, Premier Minister Hama Amadou. Wato ziyara ta ƙarshe wadda suke son ga muku ita ce da na yi da Hama Amadou en tant que Premier Ministre. Lokacin nan, Allah ji kansa, yana Premier Ministre de la cohabitation. Kun san mene ake ce ma cohabitation ko? Wato akwai shugaban ƙasa, shine Mamman Usman, amma kuma Premier Ministre ya hi shi ƙarfi. A lokacin da jamhuriyar Nijar ta zabi abin da ake ce ma cohabitation, ƙasashen duniya da dama suna mamaki, comment se fait-il qu'un pays pauvre comme le Niger adopte un système de cohabitation? Le premier ministre et le chef du gouvernement kuma shi ke tafiyar da komi, shugaban ƙasa kawai yana nan kamar hoto. Na shiga wani shafi, jama'a, wanda ina ji Alhaji Bubakar Musa ya kamata ya shige shi. Muka tashi tare da Prime Minister Hama Amadou daga birnin Yamai, za mu ziyara kaf a lokacin nan département ake cewa département, les sept départements de la République du Niger, su bakwai. Muna cikin jirgin soja wanda ake ce ma Hercule C-130. A lokacin nan muka tashi muka ce za mu yi duka jihohi. Haka kuma aka yi, muna cikin C-130 muka tashi. Ku gafarce ni jama'a, wannan abu da nake ga muku shekaru aru aru ne, ƙwalluwata a yanzu a shekaru na ƙoƙari ne nake nan ina yi. Muka tashi muka tafi jihar farko, ina ji ko Tawa ne, Agadas, ina ji Tawa muka tahi. Agadas, muka tashi daga Agadas muka tahi Diffa, C-130. Daga Diffa jirginmu zai tashi zuwa Damagaram. A wannan shekarar, jama'a, tarihi ne nake baku kamun shi, ina cikin filin General Abdurrahman Tchiani, wanda shi ba jirgi ba ya ɗoka, wai mota ce ya ɗoka, wai gaya muku ne nake. Muka tashi daga Diffa. A lokacin da muke Diffa aka yi kiranmu, mu dai 'yan jarida, an kire mu, an ce mana wallahi jirgin nan na Hama Amadou kai ya taso daga, kai ya zo Damagaram, saboda a Damagaram ana nan an ja yasin. An yi masa yasin saboda jirgin watsewa zai yi. Na rantse da Allah, ni Muhammad Ataka, da muka tashi daga résidence ta préfet na Diffa, da ni da Fati Usaini mai yin Zabarmanci da Musa Hamani mai yin Faransanci, je vous raconte une histoire réelle. Ban yi kwana ba, na ce ni kawai na sallama, saboda an gaya mana an ce wallahi Damagaram an ja yasin. C-130 kin nan na Hama Amadou ba ya sabka ba a Damagaram saboda an ja masa yasin. Kusa a lokacin na Hama Amadou Premier Minister, Mamman Usman President, akwai ja in ja. Babban magana mice ce jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Da muka tashi da safe muka yi karin kumallo muka shigo jirgi. A cikin jirgin wanda ke ba mu labari, wanda ke ba mu fasara, saboda ni ina Hausa, Akwai mai yin sashin Zabarmanci, ita ce Hajiya Fati Usaini. Aka ba mu discours kin Hama Amadou, marigayi, Allah ji kansa, wanda zai yi a Damagaram. Da aka ba mu discours kin Hama Amadou wanda zai yi a Damagaram, mu a sashen harshen gida muka karanta. Muka gaya ma attaché de presse de la présidence de la République, du Premier ministre. Muka ce mu wannan wurin ba za mu iya fassara shi ba. Inda aka ce a tashi a karanta Kur'ani, a juya shi, a karanta Kur'ani duk yanda aka ga dama, amma sai mun sabka Damagaram. Aka kama na muka ce dan Allah, est-ce que wannan wurin mu ya za mu fassara shi? Aka kai ma marigayi Hama Amadou, ya ce a ce mana mu masu langue nationale, wallahi yana sauraron mu, in muka ɗauki virgule, une seule virgule ɗaya muka canza a cikin jawabin da zai yi a Damagaram, zai liƙe mu. Hajiya Fati Hussein ta ce Ataka ifo nirgite. Na ce mata ai sibai, on va traduire. Ina karkarwa a lokacin nan. Na yi kiran Agadas a mini sallah, a mini roƙon Allah, saboda ban san yadda za a yi ba. To Allah ya sa muka sabka Damagaram, ba a yi komi ba. Jirgi C-130 na soji ya sabka birnin Damagaram. Abin mamaki, na ga wani babban tarbo. Bai muka zo Damagaram aka yi tarbo. Muka huto, ni da aminiyata wadda muke Zabarmanci, muka aika reportage à la télévision nationale ga yanda aka tarbi Premier Ministre Hama Amadou. Wai tarihi ne nake baku wai jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muka sabka muka ba da labari, sai da Allah ya maido mu a birnin Yamai. Allah ya kawo mu a birnin Yamai. Sadaka ba ta kai ɗaya ba ta kai biyu ba. Billahi lazi la ilaha illa, na kama sadaka na ce Allah Ubangiji na gode ma. Allah ka maido ni gida lafiya. Saboda hatsari ne muke ciki a lokacin siyasa. To amma za ni muku wani tuni. Wani tuni watakila da tous les Nigériens, personne ne peut comprendre et personne ne se rappelle de ça. Kuna tuni a lokacin da aka ce Hercule C-130 ya yi accident, ya yi kusa ya sabka a birnin Yamai, ya fito daga ina ne, ya kai, ina ji ya kai bisashe ko ina ne. En tout cas, notre Hercule national a fait, ya yi accident, crash, avec tout l'équipage. Na rantse da Allah, je parle, ina cikin magana a yau a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wannan jirgin, équipage kin shi kaf su ne suka yi tournée da mu a Niger a lokacin. Capitaine kin wani bawan Allah, wani ina shi Babarbare ne ma, un capitaine là na escadrille, je ne sais pas, il faut me rafraîchir la mémoire. Le C-130 de l'armée de l'air du Niger, le crash kin da yi a lokacin nan, je maîtrise pas l'année, ya komo zai sabka presque à l'aéroport, ya yi kusan da Yamai, ya yi crashé. C'est le même équipage et c'est le même Hercule wanda muka yi tournée da shi da marigayi Hama Amadou. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, muna cikin azumi, wani abin in ya zo a faɗe shi. Allah ji kan musulmi. Allah ya rahamci da musulmi, amma wani abin in ya zo ya kamata a faɗe shi, in lokaci ya a faɗe shi. Mon général, a cikin shafin ka ne nike wannan magana, Allah saka ma da alheri. Ranar da na ji labarin cewa mon général a pris la décision de faire une tournée en profondeur à l'intérieur du pays, pas en avion. Ka tashi ka lashi takobin cewa sai ka ga abin da harin ruwa me ake cewa.
Shugaban ƙasa ya gama kaf ƙasar Nijar. Duk da abin da ake faɗi, duk da abin da ake tsammani, a lokacin da muke cikin gwagwarmaya, a lokacin da muke cikin maƙiya wanda suke nan suna neman ganin an kawo ƙarshen wannan tafiya, shugaban ƙasar mu ya tashi ya ɗauki mota. Ayya, ai. Na tashi da safe na ɗibi mota, aka ce ya zo Dosso. Na ce ai Dosso ne ba, il n'a pas besoin d'avion. Mon général n'a pas besoin d'avion pour Niamey Dosso. Non, c'est pas nécessaire. Sai na ga aka ce ai ya wuce. Ya shigo su Konni su ina ne, ya tafi har Tawa. Kai! Na ce to bari in gani. Yau ai da na ji mon général ya kama hanya har ya zo Abalak. Na ce iko naka Allah. Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka. Mon président ya gama wannan tafiyar lami lafiya. Ana nan, ana nan aka zo wai har Agadez kai. Wai fa magana ga da nake, wasu da yawa daga cikin ba ku yi wannan hanyar ba. Ya zo har Agadez. Ingal, akwai mararraba, ni na santa. In ka zo za ka Agadez, sai ka yanke, akwai hanya mai zuwa wai mararraba wadda aka yi a lokacin nan saboda makircin route de l'uranium. A lokacin da aka yi route de l'uranium, wai su Faransai suka ce a'a, in aka bi ta Ingal hanya za ta yi tsawo. Sai aka yanke aka ce a'a, za mu yi ɗan bretelle kaɗan ta je Ingal, shi ne ake ce ma mararraba. Daga nan shugaban ƙasa sai da ya tafi Ingal. Ya komo kuma ya wuce ta Agadas. Ai ba Agadas ba. Ya tafi Arlit. Ba zan komo ba, kun ji abin da na muku, na sa muku sabutocin na sabo sayan Arlit. Shine Assamaka. Iyaka tsakaninmu da ƙasar Algeria. To yanzu wannan bawan Allah, menene za ku ce musu, za ku ce mishi? Baiwa ce ta Ubangiji Allah ya ba mu. Shugaban ƙasarmu a yau, ba ni Muhammad Ataka ba, saboda ni ba abin da ba a faɗi bisa ni, ba ruwana. Ay ba si, wallahi, ay ba si, hay kulu kaŋ ni ci, ay boŋ. Mate kaŋ Tiani go goy hunkuna Niger wo, ay ba si. Ay wo, ay ga salaŋ no. Président no ay di kaŋ il n'est pas le même que président kulu kaŋ ay di. Ay di président boobo Niger. Wallahi, militaire da civilo. Mais mate kaŋ Tiani a go ga te sohõ, je suis fier. Ay si Niger sohõ, ay go laabu waani boŋ. Ay go hala Amérique. Mais ay ga bay, ay famille wo kaŋ go Niger, da ay ne famille wo, Niger no ay fun. Ay wo Surgu no, Agadez no ay fun. Ay, toute ma famille, i go Niger wo. Ay di boro fo hunkuna kaŋ ga ceeci ga Niger daŋ fonda hanno. Ay ba si mate kaŋ borey ga ci. Ay di borey ne Ataka wo, Tiani da nga bara no. Ay ba si. Hay kulu kaŋ araŋ ga, y a pas de problème par rapport à ça. Mais Niger folloŋ no. Nangu kaŋ ay go salaŋ sohõ, ay gonda, ay wo américain no. Bon, américain très bon. Ay gonda passeport américain très bon. Mais ay ba si da wo-din. Ay wo Nigérien no 100%. Mais il faut pas oublier quelque chose. Hay kulu kaŋ araŋ ci, hunkuna ba araŋ koy jingar no. A yau da muke magana, malamai a yau, wa'azi ma a yau da ake yi a jamhuriyar Nijar, idan aka ɗauko magana ɗaya biyu, Abdourahamane Tiani ake ɗaukowa. Ya zama tarihi. Malamai suna amfani da shi a cikin masallatai domin masu ma mutane wa'azi, saboda baiwa ce ta Ubangiji.
Yanzu ku saurari wannan malamin. Malami ne a, ko gafarci, malami ne a Nijar, amma ya yi amfani da Abdurrahman Tchiani. Ku saurara kafin in ci gaba, jama'a kar ku shagala, filin mu lura mu gane, ina cikin shafin shugaban ƙasa.
Ni wallahi Président Tchiani malami ne ba. Ya kwatanta wallahi. Ce ai wannan abin da yanzu muke cikin mu 'yan Nijar, Faranshi ta kewaye mu, zagaye take da mu. So take ta ji is ta kawo mu hari. Ya ce amma muna da Allah. Ni wannan maganar ta burge ni wallahi. Ya ce wanda ya kama Allah kuma bai kumyata wallahi, haka Président Tchiani ya wallahi. Allah ya ce ka san Tinubu na Nigeria. Cewa wai da Président Tchiani da wai wannan juyin mulkin da aka yi, wai duk hotalwu ne, wai hotalwa. Shi ne Président Tchiani ya ce ma ɗan jarida da Allah da ni da Tinubu, amma ya ce Allah kaga ya heni Allah na tuba wallahi, nan ma ya burge ni Président Tchiani. Wai dan zai siffanta wani abu dan adam da wani abu, sai ce Allah ka yahe ni, dan Allah da ni da Tinubu waye kama da fatalwa? Wallahi Tinubu ya yi kama da fatalwa. Ni wallahi karin maganar ma ya burge ni. Ya ce da kura da zomo. Wai kasa ana musu raɗe ɗari, ana musu sheri cewa wai su suka saci zinariya, an samu wata zinariya za a wuta da ita. Ya ce bari in tambaye ku da Allah, da kura da zomo. Kura ce ta ce ma zomo, zomo wallahi ni jiya kwana ne da ba, amma ga akuya tattare da ni, ga barewa. Zomo ai yayi gaba. Ya ce kai kura, kin ga wannan fata-fatan kunnen da kike gani na, wallahi ba kowace magana wace yake ɗauka. Amma yanzu da yake Allah ya kawo Président Tchiani, mon général, wallahi ranar da ya discours da muka kilga masha Allah insha Allah, sai da muka kilga takwas kafin ya tashi. I discours kin ya ce a cikin discours kin duk magana kaɗan ya ce masha Allah insha Allah takwas. Ina tabbatar ma presidentin da suka wuce namu, wani har ya kare mandakin shi bai huɗu ba masha Allah sau takwas. Yau su tura ne jakan wohi kawai. Shugaba ya zo ya izgili da armi, ko ba mu gani ba? Ya zo ya ce a ni duk a gwamnati na wanda ya ƙara arme, a ministrori na wanda ya ƙara arme, wallahi zan kore shi. Shugaban ƙasa, Allah ya ce a ƙara, shi kuma ya ce a ba a ƙara ba. Da wa yake? Allah ce a ƙara, in an ƙara ma a ƙara ƙarawa.
Shukuran. Mu lura mu gane. Wato wani lokacin Allah ya ba mu abu, idan mu ba mu gode masa ba, mu san da sani a wata ƙasa a yau wannan bawan Allah, mon général, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, président shugaban révolution ta refondation ta Niger, Abdurrahman Tchiani. Idan mu ba mu gane ba, mu lura muka gane ba, Allah ya bashi wata baiwa a yau ƙasashen waje an amince da shi. Yanda a yau Abdurrahman Tchiani a ƙasashen waje aka bashi daraja, na rantse da Allah, billahi la ilaha illa, ban ce ba a Nijar ban bashi daraja ba, amma no, amma yau gwarawa zaka gani sun huto sun ce Abdurrahman Tchiani est devenu le satellite de l'AES. Kun san mene satellite ko? Satellite wannan da kuke aiki da shi a yanzu da nake magana. Kuna bisa kan YouTube kuna saurari, satellite ne. Wato suna mamaki yaya wannan bawan Allah ya samu baiwa daga Ubangiji wadda ta sa wai su gwarawa a cikin ƙasashensu ma inda suke, Abdurrahman Tchiani kar yake ganin su. Jama'a 'yan Nijar, 'yan uwana, Nigerian et Nigerian, mu hudda son zuci don Allah don Annabi, mu yi watsi da wani duk wani bambanci da addakwai da wani son zuci.
Allah ban bawan Allah ai wanda gashi gashi dai Allah ya kawo shi. Me yake buƙata mu kama masa? A kwanakin can na yi kallo bisa YouTube, gwara wanda ba kuwa tsammani, musamman na Cote d'Ivoire, suka tashi suka yi amfani da firar da shugaban ƙasa ya yi a Hausa da Faransanci. Wani babban sirri da ya tona. Yana nan yana taimakon bawin Allah a Afirka. Kun san miliyan miliyan nawa a Cote d'Ivoire suke kuka? Kun san 'yan Cote d'Ivoire nawa suke kuka saboda jagoransu na siyasa? Saboda ni ba na son siyasa a Niger. Amma wanda suka goya ma baya a siyasa a Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo, ba abin da ba a ce ba. Aka ce ya saci kuɗi a BCEAO, aka ce ya sata, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kuna tune a Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Amma Abdurrahman Tchiani, bawan Allah, baiwa ta Ubangiji, Allah ya aiko sai ce ka faɗi, ka fito ka faɗi. Fripalo ya fito ya yi magana da Hausa da Faransanci. 'Yan Cote d'Ivoire murna suke, musamman wanda suke bayan Laurent Gbagbo. Ban ce ba wai mu siyasa muke, a'a, amma in gaskiya ta zo a faɗe ta. Shugaban ƙasa ta soji ne. Mon général, c'est un militaire, c'est un militaire de l'armée du Niger. Ya fito faɗi, ya ce ga ya yi aiki a Cote d'Ivoire, ga inda ya je, ga inda ya je. Kuma ya ce Pripalo ya gani kiri-kiri sojojin Faransa suka zo suka fasa banki, bankin da ake cema BCEAO. Kuna tuni? Ya ce a lokacin da suka je a Cote d'Ivoire ana yaƙin zaɓe da menene menene, kirikiri, ya ce sun ga ya ga sojojin Faransa bankoki duka inda ake fidda kuɗin sefa su suka fasa su. Mai jama'a, kuna bisa kan filin mu mu gane. Kada fa ku ji, saboda mu a sashen Hausa wani lokaci ba ma fitowa mu gaya muku. 'Yan gwagwarmaya da dama na ƙasar Abrikos, Cote d'Ivoire, sun fito suna jinjina ma Abdurrahman Tchiani hannu. Suka ce ka a yau ka zo ka wanke fuskar Laurent Gbagbo wanda aka kai kaso shekara kusan 9 a kotun duniya wanda ake cema kotun abin nan Lahe. Ka wanke shi saboda ce aka yi shi ya saci kuɗin bankoki. Abdurrahman Tchiani ya fito. Suka ci kuma Abdurrahman Tchiani ya fito ya gaya musu Cote d'Ivoire ga wani gulbi, ga wani rami, ga inda zaka bi, ga gari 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 gari. Yau ina ji mu dai 'yan Nijar da ke Cote d'Ivoire ba sa da iyaka. Saboda Allah, tsakaninku da Allah, kuna Cote d'Ivoire ko kuna Abidjan ko kun san gariruwan nan da shugaban ƙasa ya faɗi, gulbi gulbi wanda shi Abdurrahman Tchiani ya ce ya ratsa, ya ratsa a lokacin da yake shugaban rundunar sojojin haɗin gwiwa ƙasashen duniya wanda ake cewa abin nan, kun san da su? Ba ku sani ba. Ga wata baiwa da Allah ya bamu, ya fito firi falo faɗi. Yau 'yan Cote d'Ivoire da dama suna nan suna murna, sun ce Allah sakawa shugaban ƙasar Nijar. A daidai lokacin da mu wasu daga cikinmu suke fitowa bisa kan yaran gizo suke gallaza ma wannan bawan Allah. To ba abin da za a yi sai abin da ya fito wurin Ubangiji. A daidai wannan lokacin, bisa tahiyar nan da ya yi a Alger, idan kuna tuni, mun yi fashin baki ba iyaka, mun yi fashin baki ba iyaka. Wannan tafiya ta Alger ba irin kucece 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 da bata kawo ba. Amma idan aka bincika, akwai 'yan gwagwarmaya wanda suka lura, suka gane da muhimmancinta. Akwai kuma 'yan gwagwarmaya wanda ba su gane da ita ba. Yanzu kafin in shiga wannan shafin na ita wannan ziyarar da shugaban kasa yi, ku saurari wannan makirtattu, na makirtattu, musamman France 24, gidan talabijin na France 24, France 24, abinda suke faɗi. Zan komo in fasara kuma in fashin baki.
Ne peut pas s'isoler, notamment avec le Mali. C'est la grande question. 1400 km de frontières, deux pays quand même Fraternelle. Il y a une histoire en commun, notamment pendant la lutte pour l'indépendance de l'Algérie. On ne va pas revenir là-dessus, mais est-ce qu'il y a une amorce de médiation du Niger? On a vu ça notamment sur les réseaux sociaux. Est-ce que c'est crédible?
Alors, lors de son séjour à Alger, le président du Niger, d'après nos informations, c'est officiel, hein, a parlé du Mali. A parlé du Mali. L'Algérie a parlé également du Mali en disant nos portes sont ouvertes. Maintenant, est-ce qu'on peut dire que finalement, entre le Mali et l'Algérie, c'était un orage d'été? Non, je pense qu'il y a des problèmes. Vous savez que l'imam Dicko est un adversaire du gouvernement malien, il réside toujours à Alger. Et Bamako accuse toujours les militaires, l'Algérie de soutenir les rebelles du Front de libération de l'Azawad, c'est un autre La question Touareg, mais il y a quand même, disons-le, une volonté de la part du Mali et de l'Algérie de faire un geste, puisque sont frontaliers, vous avez dit tout à l'heure, ils partagent 1400 kilomètres.
La question Touareg.
Et puis l'autre donne quand même, c'est que le Mali, l'Algérie constate que le Mali renforce sa coopération avec le Maroc. Parce que quand on parle de gazoduc, le Maroc aussi a un projet de gazoduc qui part du Niger, du Nigeria, pardon, sur 6000 kilomètres pour irriguer une partie de l'Afrique de l'Ouest et pour aller en Europe. Donc, et puis en plus, aujourd'hui, au moment où je vous parle, a pris fin au Maroc une visite d'officiers militaires, donc d'officiers de militaires maliens pour renforcer la coopération régionale. Donc, il y a ce jeu-là. Je pense que les pays de l'AES jouent là-dessus et puis que l'Algérie aussi tente de reprendre du poil de la bête.
Mu lura mu gane, makirtattun kenan. Sun ce shugaban ƙasarmu da ya tafi ya yi magana bisa kan al'amarin Mali. Mu ba mu ji ba ƙwarai. Sun ɗauko zancen Liman Dikko, wannan Liman Dikko kin wanda shi ne al'amari a cikin labaru na ƙarshe ma da muka samu. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Liman Dikko wanda a yau shi ne wai 'yan Mali suke zargin yana Alger, baya Algeria, baya cikin ƙasar Alger. Khiyad wane ne ba abzina nan da suke zargin shi ma babban ɗan ta'adda ne da suke cewa yana Alger, baya Alger. Faransawa, Allah Ubangiji ya raba mu da su. Yanda Allah ya raba mu da su mu a Nijar, muna fatar Allah ya ƙara raba su da duk wasu ƙasashe. Suka ɗauko zancen Abzinawa a ƙasar Mali. Zancen Abzinawa a ƙasar Mali babban abu ne, magana ce wadda muna fata a kawo ƙarshenta. Waton Faransa tana amfani ƙwarai da wannan al'amari. Yau suna mamaki kaka ne a jamhuriyar Nijar babu wannan al'amari. Zan komo saboda shafi na na biyu a cikin shafin na shugaban ƙasa. Bayan shafin shugaban ƙasa shine shafi na bambancin kabila. Ana so a yi amfani da Abzinawa ƙwarai da gaske. Saboda Allah ya sa a yau Abzinawa, ina kira ga Alhaji Bubakar Musa ya ɗauko tarihin yankin inda Abzinawa suke a ƙasashen nan guda uku: Mali, Nijar da Algeria, har da Libya, ƙasa huɗu. Allah ya sa mu an kwatsantsama mu a cikin ƙasashe guda huɗu. Yau muna Mali, muna Nijar, muna Algeria, kuma muna hal wato Libya. To haka Allah ya duniya. Yanzu ta kaka za mu cewa al'umma Hausawa da ke kusa da Najeriya, ya za a raba su da al'umma Hausawa da ke wajen can kusan Tawa, can nesa da Tawa, bayan Birnin Konni? Wani tarihi ne wanda ni ba na maîtriser shi, a don ba ni maîtriser shi. Amma Allah ya yi mu haka. A jamhuriyar Nijar a yau ba ma da wannan problem, ba ma da shi. Kafin in gangara ga wannan shafin, wannan ziyarar da shugaban ƙasa ta yayi a Alger, wato mu mun yi ƙoƙarin mu, mu 'yan gwagwarmaya, musamman na sashen Hausa, mun mai da martani ga duk wasu masu neman shafa kashin kaji ga wannan tafiyar da shugaban ƙasar mu yayi. Mais il y a un mais.
Zani turanci kaɗan. Ya emme. Kuma kun san ina so ina cikin shafin shugaban ƙasa, mon général, ba na ɓoyon komi. Mohamed Ataka baya da filtre. No filter, I don't have filter. Kun san meye filter ko? Wato ka tatse. Ni wuri na babu tatsewa, pre palo nake fito in yi magana. Wallahi summa tallahi, pre palo nake fitowa in yi magana saboda na san shugaban ƙasa ta yana saurare. A daidai wannan lokacin da aka fito ana jan hankalin mutane domin a nuna musu cewa wai Nijar tana nan tana nema makirci, Nijar ta zama munafuka. Nijar ta zama munafuka a cikin haɗin gwiwar ƙasashen AES. Shugaban Nijar ya tafi Alger, gashi gashi gashi. 'Yan gwagwarmaya. Zani magana bisa kan 'yan gwagwarmaya na sashen Faransanci guda biyu, watakila mu a sashen Hausa ba mu ganewa, amma ina magana saboda masu saurare na yawanci suna cikin gwamnatin Nijar, yawanci suna cikin AES, suna ji. Akwai mutane guda biyu masu magana har yanzu suna shafa kashin kaji bisa kan ziyarar da shugaban ƙasar ta yi a Alger. A filin to kaji na muku zancen Isa Jawara. Yau ma na komo zani magana bisa kan shi. Har yanzu ya ce a jiya an yi zaman taron shugabanni na wato ministocin harkokin waje da na Défense nationale, tsaron ƙasa, a Wagadugu domin ganin hanya ta AES. Ya ɗauko zancen Algeria saboda Alger ita ce ta zama musu ƙayar baya. Ba shi kenan ba, akwai wanda ake ce ma Franklin Nyamsi, duka 'yan Niger kun san shi. J'ai pas peur de parler parce que des fois, quand il y a une réalité, il faut parler. In lokacin magana ya zo a yi, ni bana da filter. Franklin Nyamsi wani ɗan ƙasar Kamaru ne wanda muka amince da shi, mun amince da shi, ya zo Nijar ba so ɗaya ba so biyu ba. Muka masa babban tarbo a wani anniversaire da aka yi na AES, na anniversaire kin Tchiani, ya zo Nijar, muka masa babban tarbo na aminci. A yau yau wayi gari mulkin Assimi Goïta na Mali ya ɗauke shi a matsayin babban profesa mai karantarwa a makarantar sojojin ƙasar Mali. Alhaji Bubakar ya sa abin da ke faɗi. Wannan matsayin da gwamnatin ƙasar Mali ta basa ya sa a yau yana da babban makami a ƙasar Mali wanda yana magana da gwamnatin ƙasar Mali. Har ya kai inda ya kai yau a yau. Ya fito yana magana. Ya yi abin da ake cema da turanci analyse bisa kan ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai a Alger, bisa kan waton hulɗa da ke tsakaninmu da ƙasar Alger, ya ɓata idan ya yi commentaire kuma ya ɓata. Des fois, il ne faut pas se cacher la vérité. Yanzu ya huto yana magana. Mu ma a jamhuriyar Nijar ai muna da wata babbar conseiller wadda Abdurrahman Tchiani ya naɗa conseillère spéciale du président de la République du Niger, el ƙasar Kamaru, Nathalie Yamb, ta fito a kwanaki ta bada wato ta yi magana. Yanzu bisa kan wannan al'amari tsakaninmu da Alger, bisa kan al'amarin nan da suke wannan influencer guda biyu, Franklin Nyamsi da Jawara, suke ma jamhuriyar Niger. Ina kira ga Nathalie Yamb wadda Abdurrahman Tchiani ya ba amana, ya naɗa ta conseillère spéciale du président de la République du Niger, aka ba ta passeport a daidai lokacin da a ƙasashen Turai aka Tarwatsar da ita aka ce ba a buƙatar ta, Nijar ta amince da ita. Ina take ta huto ta mai da martali ga ɗan uwanta Franklin Nyamsi, ta mai da martali ga kuma wato Jawara. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Na gaya muku bani da filter, saboda duk abin da zai taba Abdurrahman Tchiani, na rantse da Allah za na magana. In zai zama mini laihi, ya zama laihi. Je le dis à mon âme et conscience. Je ne peux pas comprendre aujourd'hui de suivre le professeur Franklin Nyamsi en train de dénigrer la coopération entre l'Algérie et le Niger. Issa Diawara dénigrer la coopération et les projets entre le Niger et l'Algérie au moment où nous avons une grande influenceur, une sœur, Nathalie Yamb, conseillère spéciale du président de la République du Niger, qui peut sortir en français. Mohamed Ataka ne peut pas faire des commentaires, je ne sais pas, des analyses géopolitiques en français. Je ne peux pas les faire. Je ne suis pas doué pour ça. Ba na iya wannan. Abin da baka iya ba, kakka ce ka yi shi. Amma akwai waɗanda suke da nauyin su yi haka ba sa yi. Ban sani ba in wannan shirin zan ida shi, saboda na ga alaman na yi nisa a cikin shafin shugaban ƙasa, saboda shafi ne mai ma'ana wanda ya cancanta mutane mu lura mu gane. Malam Kabiru, ka sami ni ɗan badujala kaɗan in ɗan lumfasa.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani.
Shukran. Jama'a, kuna bisa kan filin mu lura mu gane. Za ni shiga shafi na biyu. Waton shafi ne mai mahimmanci bisa kan al'amarin waton bambancin kabila. Bai kamata ba a yau mu 'yan gwagwarmaya na jamhuriyar Nijar mu ci gaba da magana bisa kan bambancin kabila, saboda abu ne wanda ya kamata ma a ce mu mun mance da shi, bai kamata ma a kawo shi ba. To amma idan ya kasance akwai wasu wanda ba su lura suka gane ba, har yanzu suna kawo shi, ba laifi ba ne mu ci gaba da komawa bisa kan wannan al'amari. Ba zan shiga misalin wata ƙasa ba. Ga ƙasar da aka haife ni, ga ƙasar da aka haife ni aka binne cibiyata, ga ƙasar da na girma a cikinta, na yi wayo har Allah ya sa ya kai ni inda nake a yau. Kafin in gaya muku abin da ya kamata a yi, ya kamata ma in ba da misali akan kaina, ni da ke magana, kai da ke magana, Muhammad Ataga, ka ba mu misali wai bambancin kabila menene ka gani a bisa kansa. Ni ina iya gaya muku, sau a daidai lokacin da nake muku magana, ba abzine ne na jihar Agadas, 100% uwa uba. Aka wayi gari yau ni ne na aihu har na samu jikoki, amma kuma ba abzinawan Agadas ba. Saboda bi ni da nake muku magana a yau, na aihu a cikin Hausa, na aihu a cikin Hausawa Damagaram, Maraɗi, har da Dogon Dutse na aihu.
Menene wani zai gaya mini a yau a Nijar? Yanzu ɗiyan nan nawa in suka tashi ka bige su ka ce su buzaye ne, ko da yake ku kun san kalmar buzaye, ka ce buzaye ne? A'a, a Nijar ba mu da bambancin kabila. Billahi allazi la ilaha, duk wanda ya ce ya kawo mana bambancin kabila a Nijar, ya kamata ma gwamnatin Nijar ta tashi ta ɗauki wani kuduri ta kai a can majalisar shawara ta ƙasa. Duk wanda aka ji ya yi magana ta bambancin kabila, a san inda aka yi da shi. To amma jama'a, mu lura mu gane, a daidai wannan lokaci a bisa kan yanar gizo ba abin da ba mu ji. Kai yanzu saboda Allah da Annabi, ba ka tsoron Allah ka ce Nijar akwai bambancin kabila? Kai ba ka tsoron Allah? Saboda kawai an ɗauki wani ɗan uwanka ko an ɗauki wani an naɗa shi wani wuri, kai kaza ne, an ɗauki wani wanda ba kabilar ka ba ne, an ba shi wani makami. Yanzu shine wannan bambancin kabila? Shine bambancin kabila? A daidai lokacin da ƙasashe da dama suke nan suna neman modèle na Nijar. Yanzu ku diba, ba na ɓoye muku komi fa, na gaya muku na ce Mohamed Ataka baya da filtre. Yanzu ku diba al'amarin ga ƙasa abin yi mu Mali. Mali tsakaninta da Abzinawanta, Abzinawanta ba na so ta taɓa san abin da nake faɗi ba, amma dai saboda ku ƴan uwana ku lura ku gane. Yanzu Nijar na da matsala tsakanin Abzinawanta? Babu. Mu Abzinawa a Nijar babu matsala, babu a Nijar. Mun yanke wannan tun shekara ta 1919 aka yanke. Ba mu da. Su da kansu a lokacin nan Mali suke aikowa su ce, "Wai Nijar, yaya kuka yi kuka gyara wannan al'amari?" Muka ce, "A mu ba mu da, saboda mu arme ke garin, arme ke tsakaninmu. An aihu, an aihu, kowa ya aihu wuri kaza." Yanzu shine ku Nijar kuke nan har yanzu. Allah mangi, boro fo go no, borey go no kaŋ ga salaŋ racisme. Araŋ ma ne, ni wo Balle no, ni wo Hawsance no, ni wo Barbarize no. May no mana hiiji nangu fo? C'est ma question. C'est ma question. May no, Zarma fo no mana koy ga hiiji nangu fo? Irkoy se, araŋ ma ci ay se, Zarma fo no mana tun Ɲamay, Dooso, wala Sakwara, wala Fanco, Walam, wala Harkanasu, ga koy Agadez ga hiiji, wala ga koy Taawa ga hiiji, wala ga koy Maradi, wala Difa ga hiiji? Irkoy se. Et question ne ay ga, je vous envoie. May no? Boro kulu no ga hiiji nangu fo. Iri izo, tous nos enfants là kaŋ araŋ di, mélange no. C'est la force du Niger. Wo-ne ka ci Niger gaabiyo. Niger gaabiyo hunkuna manci hay fo no kala Zarmey hiiji Balle wo. Balle hiiji Zarma. Gurmancey hiiji Hawsancey. Gurmance hiiji Barbariyo. Laarabo hiiji Hawsancey. Wo-ne nga ci Niger wo gaabi. Araŋ ga ba, araŋ si ba, wo-din ka ci Niger gaabi hunkuna. So Irkoy se, ifo se no araŋ ga ba gaabi wo iri ma kande ganda? J'ai fait de mon mieux. Ay wo kaŋ ga salaŋ Zarma sanni, ay wo Zarma no. Irkoy, ay wo Zarma no. Irkoy se araŋ wo kaŋ vous êtes mes cousins, Zarma no. Araŋ ga hin ga salaŋ Balle sanni? Araŋ ga hin salaŋ Tamasheko? Araŋ si hin. Boro boobo si hin. Mais mate kaŋ ay ga ba ay kwa, ay ga ba ay pays wo, Niger wo. Wo-din se no ay ga salaŋ Zarma sanni, ay ga salaŋ Hausa sanni, ay ga salaŋ lango kaŋ ay ga bay. Donc, l'unité nationale wo, ma lura ma gane, nga ka ci la force de notre pays, le Niger. Et il faut qu'on maintienne ça. Et attention, ina magana haɗin kan ƙasa, bambancin kabila. Ashe dai ma ba mu ai magana, ashe ma addini ma ya yi watsi da haka. Je pense que même la religion musulmane n'est pas d'accord avec l'ethnocentrisme, le racisme.
Alhaji Boubacar, je pense que c'est ça.
Donc pour cela, le racisme, l'ethnocentrisme, le régionalisme est interdit en islam. À travers tous les versets là dont je vous ai récité. Allah subhanahu wa ta'ala, il a interdit le racisme, l'ethnocentrisme, le régionalisme. Tout celui qui est raciste ou bien tout celui qui est ethnocentrique. Donc c'est un jahil. Il ne comprend pas la religion, il ne comprend pas le Coran. Si tu comprends le Coran à travers tous ces versets-là, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Voilà, donc les versets ici, donc ils nous démontrent donc qu'on a été créé à partir d'un mâle et d'une femelle, hein, c'est-à-dire Adam et Hawa. Voilà, toute l'humanité. Il n'y a pas blanc, il n'y a pas jaune, il n'y a pas noir. Voilà. Et de l'autre côté, dans l'autre sourate Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala, il a dit يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Presque les mêmes versets. Presque donc, c'est-à-dire la même signification. De l'autre côté aussi, Allah subhanahu wa ta'ala, il a dit يا أيها الناس. Hein? Hein? Qu'est-ce que vous constatez ici? Allah, il dit pas يا أيها الذين آمنوا. Quand il s'agit des musulmans, on dit يا أيها الذين آمنوا. Mais quand il s'agit de l'humanité, comme le prophète a été envoyé donc à toute l'humanité, raison pour laquelle Allah dans le Saint-Coran, il dit وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Donc ici, c'est-à-dire ces versets-là, en ce qui concerne donc le racisme ou bien pour dépasser le racisme, Allah il dit يا أيها الناس. يا أيها الناس, ça concerne toute l'humanité. Même les djinns sont rentrés. Même les djinns, y compris les djinns. Voilà. يا أيها الناس ici, vous voyez. Et de l'autre côté, Surat Nisa'i, يا أيها الناس, يا أيها الناس اتقوا ربكم, يا أيها الناس إنا خلقناكم. On n'a pas dit يا أيها الذين آمنوا. Ce qui veut dire, donc ça ne concerne pas uniquement les musulmans. Le racisme, c'est interdit. C'est interdit. Tu sois blanc, tu sois jaune, tu sois rouge, tu sois quelle que soit la couleur de ta peau. Donc c'est Allah qui t'a créé. Et si tu es vraiment raciste, ce qui veut dire que tu es jahil. Tu es jahil. Hein? Et donc, tu es devenu un disciple donc de Shaitan, de Iblis. Et c'est l'arrogance. Voilà. Moi, je suis meilleur que lui parce que je suis blanc, il est noir. Je suis noir, il est blanc. Je suis jaune, je suis ceci, cela. Donc voilà. C'est ça. Les deux versets, donc, ça concerne tout le monde. On n'a pas dit يا أيها الذين آمنوا, on a dit يا أيها الناس. Toute l'humanité. Comme Allah, il dit dans le Coran, il a envoyé les prophètes sallallahu alayhi wa sallam à toute l'humanité. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وأرسلناك كافة للناس. Allah, il a envoyé les messagers, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, à toute l'humanité. Voilà. Merci.
Shukran. Alhaji Bubakar Musa, Allah saka da alheri. Wato a turanci ne ya yi ɗan wa'azi kaɗan a bisa kan abin da ake nufi da bambancin kabila da kuma cewar bambancin kabila addinin musulunci bai amince da shi ba. Ba zan fasara da Hausa ba, saboda fili ne mai talallabiya a gare ni. Amma kuma ga waɗanda suke jin turanci, saboda suke buga gaba suna cewa turawa ne, Alhaji Bubakar ya ba da ansa bisa kan Allah wadde da addinin musulunci ya yi bisa kan bambancin kabila. Jama'a, a madadin Malam Kabiru Salisu, Allah saka masa da alheri, ɗana, wato shine producer a can Kano, Nigeria, da kuma wato manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Ataka da ke cewa Allah sake sada mu. Allah ya ba mu isasshen numfashi domin mu sadu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Jama'a, wassalam.
Lura mu gane shiri na kowa.
Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar.